Algafarta malam, mutane suna ta cece kuce game da cewa har yanzu ba a da tabbaci game da umarnin da kotu ta bayar na game da cewa a ɗaura aure tsakanin Idris Mai Wushirya da kuma 'yar guda ɗaya. Shin algafarta malam, menene ainihin takamaiman magana, ma'ana menene bakin zaren? Domin har yanzu mutane suna ta cece kuce kuma mutane sun kasa gaskata maganganun da ake ta faɗa, inda wasu da yawa suke ganin cewa kamar batu ne na yamaɗi da irin na social media, irin na kafafen sada zumunta, wanda ba su da tushe ba su da asali. Algafarta malam, za mu so mu ji ainihin gaskiyar abin, shin batun da gaske ne ko kuwa ƙage ne irin na mutane kamar yadda ake ta faɗa?
Eh, yanzu nan gaskiya meeting ɗin ma da nace maka muna yi, ES ne na hukumar tace fina-finai da ɗaba'i ta jihar Kano ya zo da kuma wakilan kotun da kuma shi wannan ɗin da ita ɗin sun zo. Yanzu mun zauna, mun samu wakilansa, yanzu su sun yi magana. Akwai yayansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya da kuma ita wata yayarsa ita ma da shi sun zo. Amma ita yarinya an ce mana 'yar Zamfara ce, amma babu wakilinta ko ɗaya, ba wanda ya zo ko danginta ko 'yan uwanta. Amma dai mun ba da dama yanzu a nemo mana iyayen nata su zo mu zauna da su. In ya so kuma sai a aiwatar da abin da kotu ta ce. Dama matakai ne guda biyar. Na farko shine samun amincewa daga gare su, kowa ya yarda zai aure, tunda mu ba ma yin auren dole, ba za mu mata dole ba, za mu masa dole ba. Dole sai sun amince tukuna za su auri juna, iyayensu ma sun amince. To na biyu kuma shine za mu kai su asibiti, wanda zantan doka ce a jihar Kano za a aure sai an je an yi bincike na wasu ɓangarori guda biyar. Akwai genotype, akwai HIV, akwai pregnancy, akwai wasu abubuwa kuma kamar su abin nan hepatitis B da kuma abin nan drugs test da ake yi. Waɗannan za a yi bincike waɗannan guda biyar. Bayan result ya fito, to sai kuma batun sharaɗin da yake da shi ko ita take da shi, za mu duba sharaɗin mu ji. Kamar yanzu ta gaya mana cewa ita lallai sai yana da gida, ba za ta zauna gidan haya ko gidan gado ba inda yake tare da 'yan uwansa. To waɗannan za mu duba wannan sharaɗin mu ga ya dace da shari'a ko kuma ya za a yi. Sannan shi kuma bai sa wani sharaɗi ba. In iyayenta suka zo kuma za mu ji nasu sharaɗin. Daga nan sai biyan sadaki. Wani ma na ga yanzu yana cewa zai biya sadaki 250,000. To sai kuma batun ɗaura aure, sai ba da certificate ɗin ɗaurin aure, sai kuma shirya walima insha Allah, wanda duk muna ga za a yi su nan da kankanin lokaci.
Wato Allah shiga wata malam dai ana sa ran kafin ma wannan makonni 2 su cika za a iya ɗaura aure tsakanin waɗannan jarumai biyu?
Insha Allah kafin sati 8 ɗin da kotu ta bayar insha Allah, in dai komai ya kammala. Dama an ce nan da sati 8 ana nufin daga nan a ci gaba da shirye-shirye, ka a wuce wannan lokacin ba a gama ba. To muna fata insha Allah ba ma zai kai wannan lokacin ba, za a gama komai insha Allah ta'ala.
To masu sauraro, ku ji da yadda tattaunawa ta kasance tsakaninmu da mu da sheshin malami, haka zalika shugaba na hukumar Hisba na faɗin jihar Kano baki ɗaya, inda ya bayyana cewa ga manya-manyan tattaunawa da suka yi da su da jigajigan mutane, musamman ma game da wakilan fina-finan fim da kuma wakilai na wato kotun addinin musulunci da kuma wakilai na shi wato iya ahalin wato Idris Mai Wushirya. Sai dai ba a samu dama an tattauna da wakilai na wato ita yar guda ɗayan ba, wato ita macen kenan. Sai dai kama yadda mutane suke ta faɗa, musamman ma a gurin tattaunawa, inda masu tattaunawa suke ta cewa tabbas wannan yarinya ta zo da abin da abin a duba ne, musamman ma game da abin da ta faɗa na cewa ba fa za ta zauna a gidan haya ba, sannan kuma ba za ta zauna tare da shi da iyalansa ba. Wannan abin sai ake ganin cewa tamkar wato ta zo da wani abu ne na wato tana so ta kamar ta ƙara ebo followers, kamar yanda mutane suke ta faɗa, domin su dama tsarin su na 'yan TikTok ba su da wani abu illa wasa da hukuma. Domin da aka bi diddigi ma kan cewa ma yarinya fa ba 'yar kowa bace, a taƙaice 'yar talakawa ce, sai dai ba za a yi mata auren dole ba kamar yadda ta faɗa. Amma kuma idan bata amince na cewa ba za ta aure wato ba za ta aure shi ba sai dai a gidan haya, au sai dai a gidan nashi na kansa, ma'ana ba za ta zauna da shi a gidan haya ba, kuma sannan ba za ta zauna da shi wato tare da iyalansa ba. Amma ai akwai wata dama guda ɗaya wanda tana da damar da za ta iya ɗauko wata ta aura mishi ita, kuma sannan ta ɗauki nauyin dukkanin miliyoyin da za a kashe a gudanar da shagalin biki da za a yi, tunda ita ba za ta yadda ba, domin dama haka addini ya tanada, musamman ma game da idan lamari irin wannan ya tashi. Haka zalika kai ma idan ka ce ba za ka auri mace ba, da zarar ka san ka lalata mata rayuwa, to dole ne ka lalubo wanda zai aure ta, kuma bugu da ƙari ka ɗauki nauyin dukkanin abin da za a kashe a wannan shagalin biki tare da wasu manya-manyan sharuɗa.